Shugaba, dole in kira shi shugaba, kusan in ce shine shugaba na wannan zama, ko in ce uba ne ga mahaddata Alƙur'ani, Malam Mansur, wanda ba wai ba shi da abin da zai yi ba. Malam yana da abin da zai yi, amma duka ya ajiye ya zo ya jagoranci waɗannan mahaddata. Malam, godiya muke. Allah subhanahu wataala ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ya mazuri ka albarka, Allah ya saka fi haka, Allah ya sa Alƙur'ani ya zama mai ceto a gare mu. Ina godiya da jinjina ga dukkan mahaddatan Alƙur'anin nan tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Lokaci ba zai bayar ba in ambaci sunansu ɗaya bayan ɗaya, amma na ji daɗi fiye da yadda kuke tunani. Ina kuma godiya a gare ku. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, ya biya muku dukkanin bukatunku na alkhairi. Abinda kuke fata na alkhairi Allah ya baku, abinda kuke gudu na sharri Allah subhanahu wataala ya amintar da ku. Duk da ba sa nan, ina jinjina ga ita gwana ta national, wato Hajiya Mara Zainab Zailani, da su Malama Aisha Shafi'i, su Malama Sahura da sauransu, wanda shi ma dama ba zai bayar ba in ambaci sunansu ɗaya bayan ɗaya. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka musu da mafificin alkhairi. Amirori na ƙungiyoyi duka sun halarci waɗannan taro, ina godiya a gare su. Allah subhanahu wataala ya saka musu da mafificin alkhairi. Jinjina a gare ka, Malam Muktar. Allah subhanahu wataala ya saka maka da mafificin alkhairi. Malam Muktar bai gajiyawa a duk inda ake taro na addini, bai damu da a bashi kuɗi ba, shi zai yi amfani da kuɗi ya sai data dan dai saƙon ya isa. Malam Muktar, jinjina da godiya a gare ka. Kar a manta, duk sanda ake neman wani shiri na addini, duk za a same shi insha Ar-Rahman in aka shiga Tafarkin Magabata TV, wato a YouTube kenan, akwai Malam Muktar. Sannan idan aka je Facebook shi ma yana nan. Shirinmu da muke gabatarwa na majalisin malamai kai tsaye ke zuwa ta wannan kafa mai albarka. Malam Muktar, Allah ya saka da alkhairi. Jinjina ga 'yan Hizba da 'yan agaji, ina muku godiya ta musamman. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, ya ba ku lada, Allah ya tsare mana ku. Zan yi godiya mara iyaka. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai duka ladan karatun nan da aka yi ga kabarin mai gidana, wanda da ni da yaran wanda duk da ni da yaran, alhamdulillah, muna alfahari da shi. Damar shi ne, shi ya bamu wannan dama har muka tsayi muka yi karatun nan. Tarbiyyar shi ce, wanda yanzu baya na a ƙasa, amma na san wannan abu yana isar masa. Mutumin kirki ne mai son Alƙur'ani. Tun san da na fara da'awa har zuwa yanzu bai taɓa kawo man cikas ba, bai taɓa hana ni in fita a da'awa ba. Allah ka shaida. Allah subhanahu wata'ala ya saka mai da alkhairi. Duk wani abu da zan yi na alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya kai ladan kabarin shi. ‘Ya'yan nan nashi, Allah subhanahu wataala ya musu albarka, da waɗanda suka yi auren da waɗanda ma ba su yi auren ba, Allah ya musu albarka. Ba zan gushe ba, ina jinjina ga ƙawayena waɗanda da su aka fara wannan shirin program ɗin har aka kawo yanzu ga ƙarewa. Ina godiya a gare ku. Allah subhanahu wataala ya saka muku da mafificin alkhairi. Godiya ga 'yan anguwan nan, godiya da kowa da kowa da ya ba mu haɗin kai, waɗanda ma kila ban ambaci sunansu ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi. Kowa yayi abin da zai yi, yayi abin da zai iya. Allah ya shaida. Allah subhanahu wataala ya ba ku lada. MC, ba zan manta da ku ba, waɗanda tuntuni suna tsaye a nan wurin suke kai da komowa. Ni ban ga sun zauna ba sai yanzu da na ga ɗaya daga cikin su ya zauna, ban ga ɗayan ba. Tun ɗazu su kai su kawo suna abin nan. Allah subhanahu wataala ya saka muku da mafificin alkhairi. Ba zan gushe ba, a yi haƙuri, zan ma mahaifina addu'a, wanda tun sanda aka fara zaman nan yana zaune, sai ɗazu ya tafi, ba shi da lafiya, amma haka ya zo ya zauna. Ina godiya a gare shi. Allah subhanahu wataala ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai tsawon rai mai albarka. Mahaifiyata, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanta da rahama. Allah subhanahu wataala ya sa Jannatul Firdaus ta zama komarta. Akwai in ce kusan mai gidana, Ƙanin mijina, wato ƙanin mahaifinsu, yana nan taure zaune tare da shi ake yi, domin bayan mahaifin ya rasu sai ragamar abin ta koma a wurin shi, ya yi iya abin da zai iya. Ina godiya shi ma da jinjina a gare shi. Allah subhanahu wataala ya saka mai da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat. Ina ma kowa godiya. In na ce zan yi ta godiya, zan yi ta godiyan ne, ba zan gaji da godiyan ba, saboda na ji daɗi fiye da yadda kuke tunani. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmuwa a wannan abu, ta hannun ta kuɗi ne, ta shawara ce, ta menene, Allah ka sani, Allah ka ba kowa lada, ka saka ma kowa da mafificin alkhairi. Allah kuma ya maida kowa gidan shi lafiya. Malam Mansur, godiya dai da jinjina a gare ka, wanda ka kasa tashi kana zaune a nan wurin. Akwai sauran ga ɗalibanka nan suna so su tafi, ganin ka a wurin sai ya zaunar da su. Akwai su Malam Ayyub da sauran ire-iren su, su Malam Abdulrahman da sauransu, ba zan iya kama sunan su ɗaya bayan ɗaya ba, amma Allah ya muku albarka, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Zaratan samarinmu, ina roƙon Allah ya azurta ku da samun mataye na ƙwarai. Allah ya muku buɗi na alkhairi, ya ba ku abin da za ku riƙe su. 'Yan mata, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya musu arzikin samun mazaje na ƙwarai, waɗanda suke zaune ɗakunan mazajen su, Allah ya zaunar da su lafiya. Wannan aure Allah ya sanya masa albarka, mazajen su Allah ya musu buɗi na alkhairi. Ina roƙon Allah ya marayuwar mu albarka, ya mai da kowa gidan shi lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa.